Ina amsawa.
Lafiya ƙalau, menene tambayar ka? To, na'am. Na'am. To muna godiya. Eh, ta faɗi wannan. To muna godiya. To muna idan kamar a cikin tambayarsa da yayi, idan kika samu damar yin auren, za ki haƙura da wannan sana'a duk da irin son da kike mata a zuciyarki?
Na shigo ai na ga abin da yake cikinta.
Na'am.
Kuma na yi. Ka san shi abin da kake sha'awa daban, ƙauna daban.
Na'am.
Aure shi sunna ne, kuma mun taɓa yin sa, yanzu ma kuma muna so mu yi domin shi ne farin cikin iyayenmu a ko da yaushe.
Na'am.
Su gan mu a ɗakin mijinmu.
To amma misali, menene baki da burin kasancewa ki zama wata babbar jaruma fitacciya wadda duniya ta sani kamar yadda aka san sauran jarumai haka waɗanda ake magana su, duk inda ka ce wance to za a ce eh an gane ta ko a ina ne?
Gaskiya ba wannan ne, ina sha'awa abin, sannan kuma ina son in samu kuɗin da zan ɗan ja jarin da idan na yi aure ba raini in sha Allahu.
Na'am, wato idan mutum bai da na jari. A'a, yanzu dai kina so ki gaya masu saurare idan fa mace ba ta da na jari akwai raini kenan.
Gaskiya akwai matsaloli sosai.
To.
Wallahi. Sana'a. Zaki kina son zaman lafiya da namiji duk kuɗinsa. Ba komai ne zaki ce miki ba. Wani abun ma ki maka ɗan bes ɗin nan menene in kin je kasuwa gashi nan ko me kika gani siyo ki kawo masa. Sai kiga ana zaune lafiya duk inda ya je ko kiransa aka yi waya, "Ah, momin kaza ce ta kira ni, bari in tafi gida."
Sabida kyautatawa ko? A zo a yi ta samun rikici iri-iri, wasu ma a sa su a shirin ma a zo a ce ai an kai su kotu sabida sun fito babu izinin iyayensu, wasu kuma ko suna da aure, ko kuma wasu su zo wannan masana'anta su rinƙa gamuwa da waɗanda ɓata gari ne a cikin wannan masana'anta, ba ma shirin suke ba amma su ce su ne daraktoci, su ne masu shiryawa.
Ko suna da aure.
Ya kike kallon wannan kuma me yake jawo irin wannan a wannan masana'anta?
Suke ƴan laɓan Kannywood akwai mata da suke suma haka, mace za ta zo ka gani ta nuna wa iyayenta fim take yi, ta je ta ɗan yi waƙa ko tana zuwa tana yin hotuna da daraktoci ko jaruman Kannywood.
Na'am.
Sai ta je gari tana badaƙalarta, ta kama gida a yi waye ko a je wasu guraren ana abubuwa da sauransu, mace ta zo tana tutiyar cewa ita Eh.
Ita 'yar Kannywood ce. Na'am.
Nan kuma gaskiya babu ma wanda ya santa, ba ta da rijista, ba fim ɗin take yi ba. To mata da dama suna haka, mazan ma kuma suna haka.
Na'am.
Abin da ya sa su mazan da dama suke haka, ka san su mata ba su da abin da suke so. Wata macen akan abin da take so komai za ta iya.
Na'am.
To, duk fitowa suke yi yanzu 'yan mata, matan aure, zaurawa da aure ya mutu sai a ce fim, fim, fim.
Na'am.
Shi ne dai duk yanzu abin da ake yayi.
To, duba da wannan ɓangare da kika ɓangaren abin da ya shafi wannan yanar gizo-gizon fa, shi kuma irin yanayin yadda ake fitowa nan ma a yi ta abubuwa sirri.
TikTok ko me?
Eh, ai idan muka ce ita wannan yanar gizo kallonsa ake ga abubuwan da suke ɓata tarbiyya. Ya kike kallon wannan, me kuma yake jawo su ake, saboda an fi samun irin waɗannan matsalolin ga mata waɗanda suke masu ƙananan shekaru ire-irenku, kuma Allah ya sa ke dai ba kya cikin masu waɗannan raye-rayen ko?
Kowa yana sha'awar fim. Mutum a ofis ɗinsa sai ka ga namiji ya zage ƙato. 'Yan siyasa, mutum ya tashi yana rawa. Iyaye, 'ya'ya, waye gashi nan kowa haka za ka ji 'yan mata suna cewa to mu dai tunda an hana mu muyi fim gashi nan muna yin shooting ɗinmu a TikTok. Haka za ka ji suna faɗa.
Na'am.
Kuma in ka duba wannan TikTok ɗin da ake yi, gabaki ɗayansa 'yan matan da suke ciki sun fi 'yan Kannywood yawa. Sabida ya bazu gari gari ko'ina.
Na'am.
To, ka gani kusan kowa yana sha'awa. Wasu sun samu dama, wasu ba su samu dama ba. Kawai dai ni abin da zan ba mu shawara 'ya'ya mata, Ita 'ya mace rayuwarta ƙalilan ce.
Na'am.
Shine. Duk abin da mutum zai yi, ya yi shi yana sara yana ba duban ludayi ake cewa ko.
To wane
Shi fim ɗin nan idan ka zo yanzu ba ki da wata madafa ko ba ki da kuɗi, sai dai ki ta sagarabtu. Kina menene ake cewa na waƙa ɗin nan? Background. Ana ba ki 1,000 ko 1,500 ko kuma ma a saki a mota, ko in kika ci abinci ma shi kenan.
Na'am.
To, shine dai abubuwan dai duk ra'ayi ne. Wasu sun san dai ba kuɗi ne suke samu ba.
Na'am.
Kuɗin in ka ga mutum ya samu, to ya ɗan fara samun ɗagawa.
Ɗagawa, an fara saninsa.
Ya ɗan fara ɗaukaka. To, jaruman namu ai ga su nan manyan, kuma kowa ya san su, kuma kowacce jaruma burinta ta ga an ce an haska ta, ga ta ga babban jarumi. Ali Nuhu ko Adam A. Zango, su Zaharaddini, su Ramadan Booth da sauransu dai.
Na'am.
Gashi nan.
Su ne.
Eh.
To a mata kuma fa wa kike so ki taka rawa da ita a shirin fim?
A mata? Taka rawa. To, kowacce ma ni tana burge ni. Domin ka san kamar yadda zan daɗa nanata maka, mu mata in muka sa kanmu akan abu, to sai mun ga mun yi shi.
Na'am.
Kowacce tana acting mai kyau. Duk wacce aka sa ni aiki da ita, in sha Allahu zan iya. Ai ka san wasu kwarjini wasu suke yi musu.
Na'am.
Sai in za ka yi abu sai ka kasa. To, ni dai in dai aka haɗa ni aiki da mutum, ina iyawa.
Na'am. To daraktoci fa masu shiryawa da masu son kiga kina aiki tare da su?
Daraktocin kala kala ne. Ai yanzu wannan tambayar da ka ajiye ta a gefe, wani in ya ji na in ya fito daga gida, dama shi darakta ne, ba shi da wani sana'a sai wannan aikin nan shi ya sa a gaba. To ka gani in mace ta kawo masa wasa, zai iya cire ki ma a take ko ya mare ki ko waye da sauransu.
A cikin
Tunda kamar malami da ɗaliba ne.
Duba da yanayi na wahala wanda ba za ki iya, za ki kike tuna wannan wahalar da kika sha a cikinsa.
To. To, ta yunwa ko ta gajiya?
Duk gaba ɗaya. To gaskiya lokaci ba zai baki dama ki wannan tunanin ba. Menene shawararki ga masu sauraro?
To ai
Kuma menene shawararki ga su kansu mahukunta da kuma su kansu wanda suke cikin wannan masana'anta ta Kano?
Shawarar mu gaba ɗaya tunda ina ciki har yanzu.
Na'am. Menene shawararki?
To.